Malam Haruna Haijin.
Malam Musa.
Barka da safiya.
Barka, an fito?
Allah ya nufa.
Sannu fitowa.
Allah ya fitowar mu. Ina fata dai lafiya dai ko? Ka san ku idan an gan ku a ƙofar gidan mutum to ɓaci ta yi. Allura za a yi wa wani ko wani za a ƙara wa jini.
To ba ɗaya.
To.
Kawai na zo na je wajen malam malami.
To. To masha Allah.
Masha Allah.
Malam
Barka fitowa.
Ka ga farago? Ya gani? Ga farago Malam Haruna.
Lalle kam.
Ai ya ci abinci.
Ai lalle kam ya kiwotu.
Shekara guda kenan take kiwon sa fa.
To ni ina ga abin da za a yi.
Na'am.
Idan Allah ya daidaita wannan ciniki namu.
Na'am.
Zan bar shi a nan a ci gaba da kiwata shi har sai satin sallah na karɓa.
Shi kenan kowa ya huta.
Yayi.
Haka bai ya fi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah daidaita mu.
Amin amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam malami?
Na gajiya.
Ka fara sai da raguna ne?
A'a ba haka ba ne, kawai dai wannan dai na mai ɗaki na ne. Take kiwon su kuma take buƙatar ta sai da shi yanzu, ka san sallah babba ta gabato. Shi kuma na Malam Haruna tallan sa shi ne zo zai kai.
To ni ma kuwa kaga ina da buƙatar ragon nan.
Ko?
Don yanzu idan na bari na ce sai ranar sallah to tsada zan sha.
Eh wannan gaskiya ne.
Allah sa dai ba guda ɗaya ba ne.
A wala shi kenan ba da tak da su biyu ne suna ƙanana kuma shi kuma wannan shi ne Allah ya kawo shi har yanzu. Kaga ya ci abinci ya ƙoshi.
Dole dai zuwa kasuwar nan ya kama ni.
Lallai ko sai ka ji kasuwa.
Yanzu nawa aka taya wannan kenan?
To jiya dai an yi cinikinsa an taya naira 27,000 amma fa ba a sallama shi ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Yawa ba a sallama ba.
Haba malam malami. Amma dai wanda ya yi tayin nan ya yi tayi mai kyau. Ku rinka sa Allah a ranku malami.
Malam Musa, don Allah ka tafiyar ka. Kira ka ne ko za ka yi? Ni dai da kana ma ban kirawo ka ba. Ka ƙyale wanda aka kira domin sai ragon nan. Matsaya mai ciniki da Allah ka ji abinka.
Au. To, fushi kai?
Ba fushi ne ba.
Saboda na ce ku rinka sa Allah a ranku. To, Allah baka haƙuri.
Amu, amu, amu. Amu.
Ya maganar batun taro da aka kira a ƙofar gidan mai unguwa?
Ai daga nan da ka gamu nan za mu ranka gaba ki mu a yanzu.
To, ani ma can din na yi.
To shikenan.
Yanzu zan yi gaba. Kwa same ni a can.
To ba damuwa yayi kyau.
Sai kun zo.
To ba damuwa. Madalla. To abin da ai malam malami.
Na'am.
Na siya wannan rago 28,000. Kaga na ƙara naira 1,000 akan yadda aka taya kenan.
Haka ne.
Eh.
To abin da za a yi.
Eh.
Ka zama tunda kayan da ba naka ba.
Eh.
Ba na salami da kaina amma tunda tana na a cikin gida yanzu matar sai je ga mata matar Eh, in ta salama kuma.
Ya daidai. To wannan ya daidai, aje a saida, aje a shaida mata idan ta sallama min in ya so ni ina sauraro yadda aka yi.
28,000.
Eh.
To ba ku.
Insha Allah.
To riƙe shi.
To.
Rike shi da kyau ba.
A ka ba damuwa, ba damuwa sai.
Ni riƙe ba zai Yawa.
Na riƙe, na riƙe. Kai. Gaskiya idan aka sallama mun ragon nan a wannan farashin na kwashe gara basa. Kai.
Assalamu alaikum jama'a wannan gari na daɗin kowa.
Alaikum assalam.
Na yi farin ciki da yadda na kiran ku kuka ansa kira kuka zo. Akwai matsalolin da suka taso mana a cikin wannan gari namu na daɗin kowa. Wannan idan ba mu haɗa kai ya zamanto mun yi maganin wannan matsala ba, za ta addabe mu ya zamanto cewar ba za mu sami nasararta ba. Yawancin yaranmu matasa suna sace-sace da faɗace-faɗace da harkokin irin na daba. To ya kamata ya zamanto cewar kamar yadda muka haɗu da sauran ƙabilu mazauna wannan gari namu, wakilin Yarabawa da kuma wakilin Ibo, da kuma sauran wakilan ƙabilun da ya zamanto cewar ba su samu halartar wannan waje ba. To wannan shine makasudin wannan taro namu. Da fatan za mu tattauna don mu samu fita a cikin wannan al'amari. An baka dama Malam Musa. Bismillah.
Salamu alaikum jama'a. Wato abin da yake kawo ƙarin taɓarɓarewa a wannan gari namu, har ma ake samun yara tsageru da yawan sace-sace, shine rashin ba mu goyon baya mu jami'an tsaro, wanda a kullum muke ƙoƙarin kula da tsaron wannan yankin namu.
Shi ke kawo wannan taɓarɓarewa.
A ba mu na annabi. Gun mutane amana ta yi kaɗan. Sai fa ha'inci shi zai yawa. Fi sabilillah.
Haba Malam Kabiru, Allah ya kace muna irin wannan ne. Ya kada mu da bara muna taro muhimmin taro, kada mana taro biyu.
To tulu mai jan baya mai ciki baki. Na annabi da ce a bani ko kuma a'a roƙon na annabin laifi ne.
Malam Kabiru, nemo je ka zauna. Idan mun tayi daga taron sai ka yi baras wanda yake da niyya sai ya baka saboda annabi.
Yalla bai, neman na annabin laifi ne saboda Allah?
Ba laifi ba ne, amma ka bari dai a gama taron da muke yi tukuna.
Ai shi kenan.
Malam Musa, ya haƙuri, ci gaba da bagararka.
Don haka rashin ba mu goyon baya mu yi discipline ɗin yaran a matsayinmu na tsofaffin masu ɗamara shi yake kawo ƙarin taɓarɓarewa a wannan garin.
Ka ji wata magana. Mai bunu a gindi ai ba ka gudun gobara. Ka gyara cikin gidanka tukuna kake tsaye ka je ka gyara wani a waje.
Ya isa malam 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 malam. Malam Musa, ya haƙuri, ci gaba da bagararka.
Yanzu ni za a gaya wannan maganar? Duk ƙoƙarin da nake yi wajen gyara yaro na ba a gani ba.
Na fahimci abin da kake nufi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mai girma mai garin Daɗin Kowa, masu girma mutanen garin Daɗin Kowa, ina yi muku barka da zuwa wannan muhimmin taro. Yallaɓai, mu duk ɗan da ya gagara a garin Daɗin Kowa, kowa ya shi, ka haɗa mu da shi, ka bar mu da shi, mu za mu yi maganinsa kowaye. Mu da muka taka toyi ma, akwai wani ɗama da zai isa ya gagare mu? Ranka shi daɗe, kaf duk wani ɗan iska da yake cikin garin nan in ya dame ka, mu a haɗa mu da shi za mu yi maganinsa kawai a ba mu shi mu gyara ma shi.
Malam Haruna, shi wannan ɗin da yake wannan magana fa. Dan shi mutunci ake tata a garin nan fa, wannan yaran shine gatan su, shine ummul aba'isu.
Bẹ́ẹ̀ni. Oh, you have just hit the point. Bẹ́ẹ̀ni.
Allah ko Allah ko wannan malam ko wannan malam wannan malam malaman ko kere na yawo ko zabo na yawo ko za mu haɗu Allah wallahi.
This man. Babu respect.
Jama'a, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ni a gani na abin da ya jawo taɓarɓarewar yara na wannan gari na Daɗin Kowa shine rashin ba da muhimmanci ga iliminsu. Domin idan da jama'a za su haɗu gaba ɗaya a mai da hankali wajen ilimin yaran nan, to insha Allahu za a samu gyaruwa na halayen yaran nan a wannan garin. Ina son shaida wa jama'a cewar mu malaman makaranta ƙofar mu a buɗe take ga duk wani uba da yake son ya dawo da ɗansa makaranta. Za mu karɓi yaron nan mu sa shi a makarantar nan har ya gama karatunsa insha Allahu, domin a samu yaran nan a samu gyaruwar tarbiyyarsu.
Bẹ́ẹ̀ni, wannan mutum ya fada gaskiya. Bawa yaro education shine yaro zai zama mai kyau, ko ba haka ba?
A riƙa yi ana miƙo na annabi, a riƙa yi ana miƙo sadaka fi sabilillah.
Malam Kabiru, ba na ce ka shiru da bakinka ba ne?
Yalla bai, ai gani ne abin da kuma babu ranar ƙariya wala ni na kosa wallahi taron na kunya na kosa in fita nema.
To, ka bari ko kwana za ana taron, ka bari sai mun tashi daga taron, ba wai ka raba mana taro biyu ba. In ya so idan Allah ya za ka samu, za ka samu.
Yalla bai, to.
Gaskiya abin da babu yake baya dacewa. Ya za a ce bai ba da kuɗi za a siyo yarinyar na abinci ba, maimakon ballantana a siyo mata magani? Eh.
Aminu, ka riga ka san halin baba. Yanzu nurse ɗin mata ce ka a kuskura a ƙara jiƙa mata garin kwaki a bata ta sha.
To ai daman na riga na gaya miki garin kwakin nan ba abin da zai ƙara mata in banda ya ƙara tsotsai mata da jinin da yake jikinta, me zai gina mata a jiki?
Wallahi bayan da ban yi ba, na yi fafutukar duk yanda zan yi in samu kuɗi, har yanzu Aminu ban samu. Gashi nurse ɗin ta ce dole sai an siyo mata magunguna da abin da zai gina mata jiki.
Kar ki damu. Zan je in nemo kuɗi, duk yanda za a yi zan nemo kuɗi in kawo miki.
To kai yanzu ina ka je ka samu kuɗi?
Ke da kar ki damu, kawai ki jira ni. Gaskiya dole sai mun gyara baba zama a gidan nan. Wai ba zai yiwu yana samun kuɗi ba, shi bai ci ba 'ya'yansa ba ci ba, ka rasa gidan uban wa yake kai kuɗin.
Allah dai ya rufa mana asiri.
Wai ki ji yau da safe wai ya zo ya same ni, wai ya raka shi bara. Eh, wai kamar rashin lafiyar yarinyar nan bai dame shi ba. Wani zai raka shi bara.
To me yasa baka raka shi ba?
Dan me zan raka shi bara? Saboda me zan raka shi bara?
To Allah dai ya rufa mana asiri. To yanzu kai Aminu, ina ka je ka samu kuɗin?
Kar ki damu. Ba nan da awa ɗaya zan dawo. Zan je in nemo kuɗi inda yake. Zan dawo.
Sai ka dawo.
Wai kai me za ka yi da tsohon takalmin nan ne? Tuntuni sai faman goge shi kake ta yi.
To me damuwanka a ciki da Allah ɗan rena hankali?
Daga tambaya sai ciwo ya zama ƙari.
Ai kai ɗin ne ko wani zaman ɗan rena hankali ne wallahi.
Ni ne ma kai.
Lafiya dai oga, sha zaman ka ka huta.
Ina ansawa, ina ansawa, ina ragowar suke?
Eh, sun fita yawo. Amma Wizi dai ya cale school.
Gaskiya garin nan akwai 'yan sa ido, akwai munafukai a cikin garin daɗin kowa. Allah wallahi.
Oga, wai wa ya taɓa min kai ne? Wa ya taɓa min kai ne in je in dirar mas?
Ƙyale ni kawai, wannan da kaina zan yi. Ni aka taɓa, kuma idan ba sai na rama ba ka ce shege nake.
Kai, ai zama da 'yan sa ido bai ba a rayuwa wallahi.
Banni da shi, zan kai kansa ne.
Wai waye wannan ne kake ta magana a kansa ne?
Wannan baban zubin ne mana. Tun yana ganin ina zuwa gurin yarsa, ina ganin ina son yarsa, shine ike neman ya dinga samun ido yana raina min hankali. Amma ka ƙyale, idan ba sai na nuna masa ba, in ban kau da kai sare tofa ba Allah ya tsinan.
Dama mutumin nan tun asalinsa munafiki ne, wallahi munafiki ne.
Gaskiya munafiki bai ba wallahi a rayuwa.
Tsinanne ba. Banni da shi, ni zan kai kansa. Ina zuwa.
Oga, oga, hantsi fa ya duba ludayi ba.
Shi hantsin ba za a ba shi haƙuri ba.
Oga, ka san fa cikin nan fa ba shi da haƙuri.
Wai me yasa kai wai a cici ne? Amma ku kwantar da hankalinku, akwai kuɗi. Ku bari in je in dawo.
Sai oga.
Sai oga. Lafiya dai oga.
Assalamu alaikum. Malam Habu, lafiya yau kuma kara haka?
Wa alaikum salam. Taron da aka yi na ƙofar gidan mai unguwa akan taɓarɓarewar tarbiyyar yaran garin nan, shi yasa na ɗan zauna a can, yasa ban shigo makaranta da wuri ba. Kai, zo nan! Da nan kana haka, ina za ka koma?
Jakata zan koma in ɗauko.
A ina ka manta jakar taka?
Ofis ɗin su Malama Halima.
Malam Habu. To. Tun da safe principal ta aiko tana nema na, zan je ofis ɗinsa.
To Malam Lama Nura, sai ka fito. Ina abokanka su Badaru?
Suna nan malam.
Me yasa ba sa zuwa makaranta?
Eh, dama sun daɗe ba su shigo ba ne ba, kuma ba sa so su zo a dake su, shi yasa.
To yanzu abin da za a yi, idan ka koma gida, duk inda suke ka neme su ka ce lalle lalle su dawo makaranta. Kuma ba abin da za a musu, ka ji ko?
An gama malam, zan gaya musu.
To malam.
Oh, Malam Habu ɗan wahala. Oh, ɗan wahala.